Allah kiyaye mu. Fattaqullaha ya ulul albab. Ku ji tsoron Allah ya kuma abuta hankula. Alladina amanu, waɗanda suka yi imani da Allah da Annabi. Qad anzalallahu ilaykum dhikran. In ka yi imani da Allah da Annabi Muhammad, Allah ya ce na saukar muku da gargaɗi, shine Alqur'ani. Babbar magana. Oh, wala Alqur'ani, kar mu dinga wasa da Qur'ani. Mu riƙe shi gangan algafata mana. Mu daina cewa kuma sai da azumi. A'a, mu yi ƙoƙari kowane lokaci, kowane lokaci. Wani na cewa wai bid'a ne irin wannan taruwa, na ce a'a, ƙarya yake. Eh, ba bid'a ba. Ai ba za mu ce mun ana bid'a ba. Sahabban Annabi sallallahu akwai abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. In kai shi yanzu alheri ne. Sahabban Annabi ba su da mai jan baki. Ko da akwai? Babu. Annabi yana zaune a kujera, ina fasara ana jan baki, babu. Amma yin alkhairi ne saboda babban wata Ramadan ga Makka nan yanzu kuna ganin ana dawafi a sama. Da sahabbai za su dawo sai su ga sabon abu. Eh, da sahabbai za su dawo sai su ga sabon abu. Da wajen jifa ga shi shi ma a sama ake yi. In ka ce da Safa da Marwa, in ka ce lallai Annabi bai yi kaza ba, dan me za a yi? Ai kaza bid'a ne. A'a, ya a hankali, Allah ya gafarta karatu. Komai a ce bid'a, komai a ce bid'a, komai ba haka ba ne. Hatta wannan kyamarorin yanzu da muke duk bid'a ce. Ko ba haka ba ne ne? Ka zo ka tsaya yanzu gashi ana ɗaukar ka. A je a watsa ana sa bid'a ce. Annabi bai yi ba. Ko bai ce ai ba. Ga yanzu Qur'anin ma wani baya riƙewa, kwamfuta yake sawa a gabansa. Ina taɓawa kawai ina kallo. Bid'a ce amma mai kyau. Ko ba haka ba ne? Ka je Makka yanzu za ka yi Safa, za ka yi dawafi. In ƙasa ya cika bene za ka hau. Ka kewaya kuma akan bene. Amma Annabi ya kewaya a bene? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau kan wannan tudun yayi? Bai ba. Safa da Marwa duk annabawa a ƙasa suka yi. Duk annabawan Allah da bayin Allah na gari wanda muka sani da wanda ba mu sani ba sun yi a ƙasa. Yanzu gashi ana yi a sama. Na? Eh, yanzu ma kuma an dawo da wani ƙasa. Shi ma kuma. To, ya za ka yi? Saboda haka akwai abubuwa yanzu kuma maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ake yi, ba mu da wata mahaɗar da za mu haɗa ‘ya'yanmu yanzu waje guda. In ka tsaya kai shiru, yadda 'yan bal suke haɗa masoya bal, yadda 'yan kokawa suke haɗa 'yan kokawa, yadda 'yan irin ƙwallon kwandon nan suke haɗa mutanensu, yadda 'yan sukuwa suke haɗa mutanensu, ba mu da gurin haɗa 'ya'yanmu mu nuna musu soyayyar Annabi Muhammad sai gurin maulidi. Sai a wurin maulidi. A nan ne ɗanka zai ji daɗi, ka ɗinka masa sabuwar riga, ƴarka za ta ji daɗi, ka ɗinka masa sabuwar riga da tuta da sunan makarantarsu, ta wuce tana yaban Annabi Muhammad, ta zo ta karanta Alƙur'ani, ta yi waƙoƙin yaban Annabi, ta faɗi hadisan Annabi Muhammad. Ba mu da wata mahaɗa yanzu ta gata ban da wannan. Ba mu da su, ‘yan uwa musulmi. Eh, a dinga haƙuri, kana dinga cewa Annabi bai yi kaza ba. To in mutum ya ce ma Annabi bai yi ba, to ce ya kawo maka inda Annabi ya ce kuma kar a yi. Annabi bai maulidi ba, to ce ya baka ya nuna ma inda Annabi ya ce kuma kar a yi. Annabi bai yi ba, ba hujja ba ne. Annabi ya ce kar a yi, shi ne hujja. Na fata an gani. Duk wannan haɗuwar da muka yi irin wannan ba irin ta sahabbai ba ne. Ba haɗuwa ba ce irin ta sahabban Annabi. Yau saboda haka to Allah, kar mu dinga cewa komai kaza bid'a ne, komai kaza bid'a ne, komai kaza bid'a ne. A'a, akwai kyakkyawar da in ka yi din za ta zama alkhairi. Ko duniya ta zama alkhairi lahira. Allah ke mana albarka. Na'am.
رسولا يتلو عليكم آيات الله الصالحات من الظلمات إلى
النور. Na'am.
ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات، ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، قد أحسن الله له
Rizqa. Sura za ta ƙare an kirawo wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Allah ya ce rasulan, jakada Annabi Muhammad, e manzo na wanda Allah ya ce na aiko shi, me zai muku? Ya talo alaikum ayatullahi, yana karanta muku ayoyin Allah, mubayyanatin, mabayyana, mubayyi ko mubayya, li yukhrijal ladina amanu, to ci kana gani, dan ya fidda waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka yi aiki na gari, min adh-dhulumati. Zuwan Annabi Muhammad, kana cikin duhu ne yake ƙoƙarin ya fito da ke daga duhu ya sa ka a haske. Shine hasken Alqur'ani. Shi yasa shi Qur'ani sunansa ma nur. Allahu akbar. Kuma ya shigar da ke jannatin, aljanna, aljanna ce ta jarimin tatiyar anhar, ƙorami suna gudana ta rariyoyi ta gina gidan aljanna, khalidina fiha abadan. Idan dan aljanna ya shiga aljanna har abada, kad ahsanallahu lahu rizqan. Duk wanda Allah ya ba aljanna, Allah ya masa arziki. Allah ka mana arziki. Allah, dan sirrin Annabi Muhammad da ƙaunar da kake wa Annabi Muhammad da sahabban Annabi, da sirrin Fatihatul Kitab, da sirrin salatin Annabi, da sirrin da yake cikin Alqur'ani gaba ɗaya, Allah ka mana gafara, Allah ka yafe mana, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka sa ƙarshen mu ya zama kyakkyawa. Allah ka sa ƙarshen mu ya zama kyakkyawa. Allah ka sa ƙarshen mu ya zama kyakkyawa saboda albarkacin Alƙur'ani. Allah ka arzuta mu da khatimatu sa'ada. Allah ka jikan magabatan mu, Allah ka yafe musu. Wanda suke da rai, Allah ya kyauta ƙarshen su ma, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya faranta musu. Rasula, na'am.
الله الذي خلق سبع سماوات، الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء
ilma. Allahu mai wannan sunan babu kamarsa, babu kuma aro, baya ba kowa aransa, babu wanda ya isa ya ɗau wannan sunan. Allahu, Allah Tabaraka wa ta'ala mai wannan suna shine wanda ya halicci samawatin, waɗannan sammai, wa min al-ardi misluhunna. Haka nan ga ƙasa nan, ga sama nan, ɗaya, biyu har bakwai. Can abin da yake gaba shi ya barwa kansa sani. Shi ma wannan ta farkon ma kai da ni ba mu san me a gurin ba. In mun daga kai dai muga taurari, muga rana, muga farin wata, ko kuwa muga gajimare, hadari da makamantan wannan. Menene a cikin sararin ba mu sani ba. Ta ina ya jawo su, yaya yake, ya yake, ya barwa kansa sani. Allahu akbar. Haka nan ƙasa guda bakwai ga ta nan, ita kuma Allah kaɗai ya san irin halittun da yake ciki. Masu fasa dutse suna, idan akwai musulmi irin masu fasa dutse, suna ganin ƙudurar Allah. Malam, ka duba dutse kurma, A samu halittar Allah a ciki, tana ci, tana sha, tana numfashi, tana komai. Haka take rayuwa. A tambayi masana fito da ruwa, masu tono, masu haƙa rijiya, su tono wata ƙasa baka, wata ja, wata fara, a samu kuma ga ruwan, ga ruwan, ga ruwan, a samu wata dutse kuma, shi kuma irin wannan ake nema, shi kuma a fasa shi, shi kuma a samu wani ruwan wanda in an samu wannan ana ganin shi kuma wannan shimfiɗaɗɗe ne, Allah ya shimfiɗa shi, ba zai ƙare ba. Allah mai iko, akwai halittunsa a ciki. In ka duba yanzu ga a talabijin, sai ka ga wasu kifaye da wasu halittun Allah ana shiga cikin ruwa. Kai da ganin kifaye kala ne iri-iri, su ba abin ka miya da su ba. Haka duk ba su wuce ɗan flat, ba su faɗin yadi ba, ɗan bakin kamar ƙofar allura, amma ga su kyawawa da ado. Su ban san ma ana miya da kifi ba. To an mai kamun kifin ma don ya ci ba za shi gurin ba. Sai masu ilimin zamani su ne za su je wajen su samo sirrin Allah, su murjanai, su diamond, su wasu abubuwa a cikin ruwan, kuma ruwan daban inda Allah ya ajiye shi. Allah bai wannan sura shi ne halarci sammai bakwai da ƙasai. Ya tanazzalu al'amur ko? Ya tanazzalu al'amur, wahayi na sauka baina hunna, tsakanin sama da ƙasa. Shine mala'ika Jibrilu yana sauka daga sama ya zo ƙasa. Li ta'lamu, Allah ya ce dan ku san adada sinin, anna Allah ala kulli shay'in qadirun, hakika Allah mai iko ne bisa duka komai. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, Allah Tabaraka wa ta'ala saninsa ya kewaye komai. Wannan sura ba ta da yawa, sai dai sirrin da yake cikinta wannan sai mutane sun je makaranta. Ga wata nan ita ma mai wani sirrin. Na'am.
سورة التحريم مدنية وهي 12 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك؟ تبتغي مرضات أزواجك، والله غفور
رحيم. Wannan sura da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ita ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama tana da ban sha'awa. Tana da ban sha'awa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dogon bayani a kanta, kuma duk malamai na addinin Musulunci suka yi dogon dogon jawabai akan wannan sura da ake ce mata Suratul Taharimi. To, Suratul Taharimi tana da buƙatar dukkanin mai hankali wanda iya yarda da Allah, iya yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi ƙoƙari ma dai daidai gwargwado ya san Suratul Taharimi, domin akwai sirri, akwai sirri a cikinta ba ƙanƙani ba. Dalilin saukar wannan sura, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da sadakarsa Mariyatul Qibtiyya. Mariyatul Qibtiyya halaliyarsa ce. Matarsa Hafsa, ‘yar Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mata yadda. Hafsa ta nemi izinin ta je gida wajen iyayenta ta kai ziyara, ita a Sayyida Hafsa. Sai Annabi ya ce sai kin dawo. Sai Annabi ya ɗauko Mariyatul Qibtiyya sai ya sa ta a ɗakin Hafsa, tunda halaliyarsa ce kuma Allah ya yarda yi.
Saboda haka Hafsa bata daɗe ba sai ta dawo, sai ta samu Annabi a ɗakinta da Mariya. Ta ce, ya Rasulullahi, yanzu haka za a yi min irin abin mata? Ya Rasulullahi, yanzu haka za a yi min a ɗakina a ɗauko wannan? To dama ita Mariya ta ɗan dame su, hankalin Annabi yana wajen ta lokuta lokuta. Sai ce mata, to zo zauna, ranki ya ɓaci ne? Ta ce eh, amma dai ba haramun ne ba. Ce eh, to amma dai dan me za ku ɗaki na? Sai shi to shikenan, daga yau ma ba ni ba ma dai ma na ma abin nan ɗin shikenan, amma kar ki gaya kowa. Sai to shikenan, shikenan ya fita, ya fita. Can akwai wunduna tsakanin matan Annabi, irin wundunan nan na da. Sai ta leƙa Aisha, ta ce na albishirinki, Allah ya hutar da mu. Ma'aiki dai maganar Mariya an gama, amma karki gaya kowa. To wannan kenan. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya shigo da yamma ina leƙa ɗakunan matarsa haka, yana leƙa, ina leƙawa. Amma akwai Zainab, danginta masu zuma ne. To tana da manzala yana sa abu mai zaƙi, yana son abu mai zaƙi. Saboda haka manzala sallallahu alaihi wasallama yana shan zuma a wajen Zainab. Su kuma wataƙila ba su da zuma, shi kuma yana son zuma. To sai Aisha ta ce abin da za a yi, ya za mu yi ne Hafsatu mu hana Annabi shan zuman nan? Ya za a yi mu hana shi shan zuma? Sai ta ce abin da za a yi, idan ma'aiki ya shigo zan ce ina jin wani warin wani ƙaro, akwai wani ƙaro da yake ina da zaƙi amma yana ɗan ƙarni ƙarni haka, zan ce ina jin warinsa. Manzon Allah baya so a ce an ji wani warin abu a jikinsa. Idan na gaya masa, ke ma ki gaya masa. To da yake da Hafsatu da Aisha haka tasu ta ɗan zo daidai, duk da kishin dai ana yi. Shikenan sai ya zo, sai Annabi ya shigo. Ya Rasulullah, ina jin wani kamar wani kwari irin ƙara-ƙaran nan. To ita zumar, ka san zuma tana shan abubuwa da yawa. Na? Eh, fure. Sai ce a, sai ce wani wani abu, ce a ba wani abu wani wari, zuma ce dai kawai na sha. Sai to ina tsammanin wannan zuman ce take wannan wari. Sai ce to haka ne ma bai magafiyar ba ne wannan kenan, na ma daina shan zuma. Da ya je wajen Hafsatu, ita ma ta gaya, sai ce to yanzu ma Aisha ta gaya mu, na daina shan zuma nan ne. To da yake ɗan gatan Allah ne, sai Allah ya ce masa, yayi wannan biyu ya kai wannan annabi, lima tuhar ba irin dan me ɗin Bahaushe ba, a cikin tausasawa, haba Muhammadu na, in halatta maka abu kuma ka ce wai haramun ne? Haba Muhammadu na, lima tuharrimu? Kamar kana son ka kai lallashi. Misali ko yaronka ije kama wuta, ai ba zagi za ka yi ba, ya za ka ce ka kama wuta, ai tana cutarwa, ai kaza kaza ce. To tsakanin Allah da manzon Allah sai mai shiru. Lima tuharrimu, me yasa ka haramta ma a halallahu laka, abin da ni Allah na halatta ma, tabtagi marzatu azwajika, dan neman yardar matanka? Ai su yadda da kai, ni kuma in yadda da su. Magana ina mai cewa Annabi mutum ne kamar kowa? Sha sha. To banda sha sha sha, wa zai ce Annabi mutum ne kamar kowa? Ba ne mutum. Sai Allah ya ce to wallahu gafur, shikenan, wallahu gafur rahim, ya yi maka gafara da ka haramta abin da ni na haramta maka, tsakanina da kai ne ba mai shiga. Babbar magana. To maje.
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم
والحكيم.
Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce na fadar karfar Allah ya shar'anta muku tahillata aymanikum, wato kafarar rantsuwar ku idan kun yi. Can suratul ma'ida ta kawo. To Malam Hassan ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kafara ba domin Allah ya masa gafara. Wallahu maula, Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai taimakon ku, wa huwa al-alimu, Allah shine cikakken masani wanda ya san komai, Hakim kuma gwani cikin kowane irin aikinsa. Ba za ka yi wa Allah gyara ba ka ce da kaza yayi da ya zama kaza. A'a, to bari ka ji sirrin da Annabi yayi, bai ce.
وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم.
الخبير. وإذا أسر النبي، النبي صلى الله عليه وسلم ya yi sirri ila ba'd azwajihi, wajen sashin matansa, ita ce a saida Hafsa. Hadithan shine haramta Mariya. Kila ma ya gaya mata, ya ce kuma na tabbatar miki babanki yana ɗaya daga cikin halifofina. Falamma na ba'ar bihi, yayin da ita Hafsa ta gaya wa Asaida Aisha, wa zaharahu Allah, Allah ya bayyana wa Annabi Muhammad, Arafa ba'dahu, sai Annabi ya sanar da ita wani abin kuma ya kau da kai wani abin dan girmansa shi Annabi bai ja da yawa ba. Qalat, sai ta ce falamma na ba bihi, yayin da ya gaya mata ta ce ya Rasulullahi, ai daga ni sai Aisha muke wannan zancen, wa ya baka labari? Yace nabba'ani al-alimu, Allah ne ya gaya mu. Ka ji dan gata. To kai yanzu abin da matar ka taimaka ko mai unguwa ba zai gaya ba. Ku daina cewa Annabi mutum ne kamar kowa, ina da matsayi, wallahi ina da matsayi a gurin Allah, ba a wasa da shi. Eh, ba a wasa. Iya matansa ga sunan da iyayensu suna nan da rai, sai na Abubakar na nan, sai na Umar yana nan, mahaifin Hafsa da mahaifin Asai na Aisha, amma ba sa taɓuwa, ba zai iya taɓa su ba. Ina manzo Allah ai ba a taɓa shi. Eh, kai ƙoƙari dai kawai ka nuna girman sa, Allah ma ya soka. Yace nabba'ani al-alimul khabir, Allah ne ya sanar da ni masanin komai. Na'am.
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك
Zahir. In tatuba ila Allah, ko ku yi ƙoƙari ku tuba ga Allah, Hafsa da Aisha, lallai maza maza ku nemi gafara. Kaji. Allah bai ce Muhammadu nemi gafara ta ba, sai ce na gafarta maka. Bai nema ba, yace dan me zaka haramta wa kanka abin da ni Allah na halatta ma? Wallahu ghafurun. Amma su matan sai Allah ya ce in tatuba ila Allah, ku tuba. Eh, saboda Annabi ya yi sirri da ku kun faɗa sai kun tuba. Faqad sagat qulubukum ko Allahu akbar. Eh, zuciyar kun ta karkata wajen magana Mariya, Annabi ya yi sirri da ku, kun je an je an faɗa. Wa in tazahara alai, idan kun nemi za ku yi wa Annabi zanga-zanga, Ku taimaki junanku akan mariya ko kan zuma. Fa inna Allaha huwa maulahu. Allah Tabaraka wa ta'ala shine nasiruhu, wanda zai taimaki Annabi Muhammad. Wa Jibrilu. A wannan gata ya isa. Allah ne gatan Annabi Muhammad. Idan yana neman taimako kuma, wa Jibrilu, ga mala'ika Jibrilu. In yana ƙara neman taimako, wa salihul mu'minina, da duk mu'mini na duniya. Wal mala'ikatu, da mala'ikun Allah ba da zalika zaki, dukkanin su mala'ikun Allah mataimaka Annabi Muhammad. Magana babba ce. Fa inna Allah huwa maulahu, shi annabi, wa Jibrilu wa salihul mu'minina, bayan haka mala'iku kuma. Ta wa yake da wannan matsayi? Ai babu shi a duniya. Magana ku dinga shi annabi mutum ne kamar kowa. Kai hattara na.